الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarki da ya shafi watan cikin mutum. Da shi cikin mutum, saboda abin da yake tarowa na daga abinci, kuma da irin amfanin da yake yi na aje shi kanshi abincin, ya zamanto hanyoyi da suke raba abincin ya zamanto ya zama tsoka da sauransu sun yi amfani. To shi yasa ake ganin duk wanda ya yi mafarkin cikinsa, to lallai haƙiƙa ana nuna mai yiwuwa Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta shi da ainihin lafiya ne da kuma zama lafiya da makusantansa da kuma iyalinsa. Ko mai yiwuwa a rayuwarsa zai samu iyalai masu albarka, sannan a rayuwarsa mai yiwuwa zai tsinci wata taska, saboda duk abin da ɗan adam yake ajewa a cikin cikinsa yake ajewa. Amma yawan girman ciki ga ɗan adam, to shi kuma wannan ana nuna cewa mai yiwuwa in dai namiji ne, mai yiwuwa yana yawan cin haram, saboda mafi yawa magana da zan yi a yi haƙuri da ita, saboda magana da nake da duniya ne suke ji, mafi yawan masu tumbi maciya haramun ne. Za a ga ramammu yawanci kuma ba su ma samu haram ɗin ba, ba su ma samu halal ɗin ba balle haramun. Za a gan su ‘yan yayyauɗa, ba su da jiki. A mafi yawan masu jiki, mafi yawa, don abin da ƙa'ida take nuna a larabce, alhukumu lil akasar, mafi yawa shi ake ɗauka. Shi kuma bature ya ce majority carry the vote, wato mafi yawa shi yake mulkar 'yan mutane kaɗan. Saboda haka mafi yawan mutane masu tumbi, ka gansu da ciki suna tutturawa, mafi yawa haramun suke ci ba halal suke ci ba, ko a kasuwanci ko a aikin gwamnati ko a aikin kamfani ko kuma wani abu makamancin wannan. Bayani akan mafarkin ciki yana da yawa, amma dai idan namiji ya mafarkin yana da ciki, idan ya zamanto haka halittarsa take, dama can yana da ciki, dama can yana da ciki, to bai da matsala. Amma in ya zamanto cikinsa daidai yadda aka san cikin kowa daidai misali, ba matsala, wannan alkhairi ne. Wallahu a'lam.